أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, a ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Yau insha Allah za mu ci gaba inda karatunmu zai tashi babi na 52, babu birrul abi liwaladihi, babin da yake magana akan biyayyar uba ga ɗansa. A baya mun yi ta karatu babi daban-daban wanda yake nuna wajabcin biyayyar ɗa ga mahaifinsa, irin yadda ya wajaba ya kyautata musu, ya musu biyayya, ya musu da'a, ya kauce wa duk wani abu da zai fusata su, ya kuma aikata duk abin da zai jawo farin cikin su da yardar su. Yanzu kuma sai Imam Bukhari ya kulla wani babi da yake nuna shi ma ɗan yanzu yana da haƙƙi kuma a wuyan uban, na shi uban ya yi masa biyayya. Ba ana nufin biyayya ta babin shi zai shugabance shi ba yanzu kuma, a'a, ana nufin yadda da shawararsa da kuma sakan masa fuska su yi maganganu na fahimta, da kuma karantar da shi a lokacin da yake ƙarami, da koya masa ladabi da kishin addini da ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka ɗa yana da waɗannan haƙoƙin a wuyan babansa. Malam ya kawo hadisi a ƙarƙashin wannan babi, ya ce haddasana Muhammad, haddasana Ibn Makhlad an Isa bin Yunus an Wasifi an Muharib bin Dithar an Ibn Umar qala, ya ce inna ma sammahumullahu lahu abraran. Allah ta'ala ya ambace su da masu biyayya, li'annahum barru aba'ahum, domin su sun kasance sun bi mahaifansu, wal abna, kuma a lokaci guda sun bi 'ya'yansu. Kama anna liwalidika alaika haqqan, ya ce kaman yanda mahaifinka yake da haƙƙi a kanka, kazalika liwaladika alaika haqq, to haka kuma ɗanka yana da haƙƙi a kanka. Ma'anar zance shine yanda ya zama wajibi ga mutum ya biyayya ga mahaifinsa, to haka kuma ya zama wajibi ya bayar da waɗansu haƙoƙi zuwa ga ɗansa na ladabtarwa, na sanarwa, na ishara zuwa gare shi da dukkan wata hanya ta alkhairi, na karɓar shawararsa a lokacin da ya zama mai hankali, da wasu abubuwa da suka yi kama da wannan. Wannan shi kenan hadisin da Imam Bukhari ya kawo ƙarƙashin wannan babi kenan, da yake nuna shi ma ɗa yana da haƙƙin mahaifinsa ya kula shi, ya mai da shi mutum. Babi na gaba, babu man la yarham la yurham, babin da yake magana akan wanda duk bai zama mai tausayi ba, bai zama mai jin kai ba, la yurhamu, shi ma Allah ta'ala ba zai ji kansa ba. Mala ya kawo hadisi a ƙarƙashin wannan babi, ya ce haddasana Muhammad bin al'ala قال حدثنا معاوية بن هشام عن شيبان عن فراس عن عطية عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la yarhamu la yurham, wanda duk baya jin tausayin jama'ar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to la yurhamu, shi ma Allah ta'ala ba zai ji kansa ba. Ma'anar zance, dukkan wanda bai tausaya wa bayin Allah ba, to shi ma Allah da ya halicci wannan bayi ba zai tausaya masa ba. Wanda duk bai ji kan waɗannan mutane ba da suke ƙarƙashinsa, to shi ma Allah ta'ala ba zai ji kansa ba. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا معاوية عن الأعمش عن يزيد بن وهب عن أبي الزبيان عن جرير بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yarhamullahu man la yarhamun nas, wanda duk baya jin kan mutane, to shi ma Allah madaukakin sarki ba zai ji kansa ba. Mutanen da kake shugabanta a wata ma'aikata, mutanen da kake shugabanta a kai hatta a gidanka, mutanen da kake shugabanta a wani majalisi, Ko a ina ne, Allah Ta'ala yana buƙatar ka ji kan waɗannan mutanen, ka tausaya musu, ka tausasa musu, su ji daɗi a gurinka. A lokacin da baka ji kansu ba, ka ne musu ƙasawa, kana yi musu rashin imani, to shi ma Allah da ya halicci waɗannan bayin ba zai ji kanka ba. Hadisi na gaba: an Abdata an Abi Khalid an Qaisin an Jarir bin Abdullah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: La yarham man la yarhamun nasa, wanda duk bai ji kan mutane ba, la yarhamuhullah, shi ma Allah Ta'ala ba zai ji kansa ba. Allah Ta'ala, muna roƙonka ka sa mu daga cikin bayinka waɗanda suke jin kan halittunka, ko mu ma samu jin kanka. Allah ka ji kanmu, Allah ka gyara halayenmu, ka shirye da mu, ka gafarta mana zunubanmu, ka sa mu a cikin bayinka masu jin kai. Ina ganin za mu tsaya a nan, sai zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.